بسم الله الرحمن الرحيم. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗuwar mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu da gabanmu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, marubuci wannan littafi, Allah ya masa kuma da rahama da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul Ma'ida. Cikin iyawar Allah Ta'ala mun aji aya ta 13 a karatunmu da ya gabata. A yau muna 28 ga watan 11, 2024, wanda ya daidai da 26 ga watan Jumada Ula 1446, zama na 128 a wannan sura, zama na biyar. Da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 14.
Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a karatun da ya gabata walwala alƙawalin Yahudawa na Bani Isra'ila da suka wa Allah dukkan masu cika alƙawalla ba. To Allah yana ci gaba da gaya mana hayyo waɗannan mutane ba su cika alƙawali. Allah ya ba su baiwa na littafan da suka gabata kamin zokewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma Allah ya sanar da su ilma da yawa, amma rashin arziki ya ci Bani Isra'ila, suka ce su suka yi watsi da abin da Allah su su aiki da shi ba. Shi kuma Allah ya kawo ƙiyayya da gaba ya saddasa tsakaninsu. Shi ne Allah ya ce wa minan ladina qalu inna nasara, akwai cikin bara gurbi marasa cika alƙawali nasara cikin Yahudawa. Su waɗannan suka ce maka su nasara, ka kenan kalmar nasara ba Allah ya saka maka su ba, su ne suka saka maka su nasara. Kamar yadda mu musulmi ba mu saka maka mu sunan musulmi ba, Allah ya ambace mu mu musulmi. Amma su nasara sai Allah ya ce wa minal ladina qalu, waɗanda suka ce ma kansu inna nasara, mu nasara, kaga suka ce ma kansu. To wayannan nasaran akhazna mithaqahum, mun riƙa alƙawari da suwa, wa nasu hazza mimma dhukiru bihi, kuma sun kan manta, ma'ana sun ki aiki da abin da aka san tunatar da shi. Wa garaina bainahum, sai muka gudanar tsakaninsu adawa ta ƙiyayya wal bagada da hushi ila yawmil qiyama. Tsakaninsu Allah ya tada wasu ƙungiyoyi, Yaqubiya da Malukiya da wasu ƙungiyoyi daban-daban na Bani Isra'il cikin da Nasara, kowace na ce wata kahirata kuma ta da wata ba, kuma kowace na cewa su ne Kiristawan gaskiya. Kenan wannan yana gwada mu al'umma in suka ki aiki da gaskiya suka kama biyar ra'ayi, to ba abin da zai shigo a tsakanin sai kiyayya da juna, kamar ya faɗa mu Bani Isra'ila ɓangaren Nasara. Allah ya ce fasaufa yunabbi'uhum Allah, da sannu Allah zai ba su labari bima kanu yasna'un, da abin suka suna aikatawa na rashin cika alƙawalin Allah. Allah ce wa kama akhmalla ce wa kama akhadna min al-yahud al-ahad, kamar yadda muke alƙawali ga cikin Yahuda wal mithaq da alƙawali, wa kadhalika akhadna min allazina qalu inna nasara, haka mun riƙe alƙawali ga masu kiran kasu nasara, li Isa ibn Maryam, mabiyan Isa dan Maryam. Wa zakku anfusahum, sun tsaya kansu bil imani billahi, sun ce sun imani da Allah wa rasulihi, kuma sun imani da manzannin Allah, wa ma ja'u bihi, sun yadda abin da manzo ka zo da shi ya. Amma wa naqadul ahada, Yahuda Bani Isa sun walwala wannan alƙawalin, wa nasu hadha mimma zukiru bi, sun manta abin da mun ka musu gargaɗi da shi ya. Nisyanan ilmiyan, mantawa ta ilimi, ka karanta amma kana aikin jahilci, ka sani kan baka sani ba. Wa nisyanan amaliyan, da mantawa ta aiki, kana aiki saɓanin abin da ka karanta. Allah shi kare mu. Da haka dukkan mutumin da ka wannan yana koyi da Bani Isra'ila na, ga karatu yayi amma yana aikin jahiliya, ko ga karatu ya tara amma yana aiki saɓanin abin da ya karanta, ba da shi ka aiki ba. Allah kai mana arzikin gabawa duka, mu kalanta kuma mu yi aiki. Wa a garaina bainahum adawata, muka sanya kiyayya tsakaninsu. Sallatna ba'aduhum ala ba'd, mun ka sanya junansu suna kiya da shayi. Wa sara bainahum min ash-shururi wal hinan, sai yasa tsakaninsu akwai sharri da kiyayya da gaba. Ma ya kata da bugudu ba'aduhum ba'adan, abin da ka hukunta sashi na kiyayya da sashi. Wa ma'adata ba'aduhum ba'adan, Da South ce na gaba da juna ila yawmil qiyama, haka Bani Isra'ila za su zaunawa har ranar kiyama ƙiyayya da junansu wasu wasuwa. Wa hadha amrun mushahid, wanga al'amari bayyane yake. Fa inna nasara lam yazalu fil bughd wal adawa wa shiqaq. Bani Isra'ila nasara ba su gusa ba, suna cikin ƙiyayya da adawa juna da rabuwar kai. Mu yanzu musulmi muna da irin wannan tarwatsa, kamar da annabi ya ce al'umma Bani Isra'ila sun kasu da Yahudawa 71, Kiristoci Nasara sun kasu 72, amma mu wannan za mu rabu kasu 73. To mu namu inda yake mu ba rabuwar kai ba ta da kyau, ba mai daɗi, balle rabuwa ta aƙida. To akwai tamu ta ra'ayi da son rai, wannan shi yana da ɗan sauƙi, illa ya ka ku ku tuba ga Allah ku gyara son ranku. Amma mummuna rabuwar kai na aƙida. To yanzu ga masallaci nan, duk musulmin da ya shigo sallah da shi. To amma su coci, idan kana bin cocin kaza, ko ka ga garin da kake babu irin wannan coci, ka shiga wannan coci. Allah ya sa mu gane. Ba ka shiga wannan coci don ba ta kuta ba, ba ita kai alƙawali ba. Amma mu musulmi ko ina masallaci naka na. Allah ka shirya da mu. Suna cikin wannan rigima har ranar kiyama. Shi da ma ce wannan abin da ke faruwa bayyane bai gusawa. Wa sawfa yunabbi'uhum Allah, da sannu Allah zai ba musu labari bima kanu yasna'un, da abin da suna aikatawa, fa yu'aqibuhum alaihi, zai musu uquba akai ne. Allah ya ce:
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب، مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga Bani Isra'ila da huska ta tausasawa. In akwai mai rabon shari'a ya gano cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita ce hanyar tsira kacal guda, kuma Allah ya kawo shi don gagarumar rahama daga wannan al'umma baki ɗaya. Annabi Muhammad ba manzon ƙabila ba ne ko wani yanki na jama'a, manzo na na dukkan al'umma duniya baki ɗaya. Allah yake kira ce: ya ahlal kitabi, ya ma'abuta littafin Yahudu Nasara, qad ja'akum rasuluna, manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, kuma yana ɗauke ya bayyana lakum kathiran mimma kuntum takhufuna, yana bayyana muku mafi yawan abin da malaman ku suka ɓoye. Addinin Yahudanci, duk addinin cuwa-cuwa, akwai abin da ba a faɗi komi. Dai idan aka ga hadda addinin ɗariƙu, za a ga akwai sirri. Ko kana cikin ɗariƙa, ba ka isa ka san wannan sirri ba. Amma addinin Musulunci addinin Allah ne, ƙwaya ƙwas Allah ya buɗe shi. Duk abin da ya so a cikin Ƙur'ani, babu wani sirri da kaji sirri yau da rana da fara na ka san maka wanda koyi ɓoye ya ne addinin Musulunci. To Yahudawa da Bani Isra'ila gaba ɗayansu suna ɓoyen ilimi, ba su faɗi. Sai Annabi ya zo ya buɗe wannan abin da malaman suka faɗa. Shi da Allah yake gaya musu su tuna cewa Annabi ya yi musu gagaruma ilimin da ba su sani ba na addinin su, Annabi ya fitar da shi, wanda ya nuna annabin Allah ne. Domin ko cikinsu waɗanda ke addinin nasu ba san da wannan ilimin ba. To Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai yi karatu gare su ba, bai yi karatu ba, bai yi rubutu ko ga kowa, sannan bai yi addinin su ba, ba garin su guda ba, ba yankin su guda ba. Ta yaya Annabi Muhammad yake ba da labarin abin da ke komo ɗan wannan aƙida tasu bai sani ba? Wanda yana ƙara shaida cewa Annabi Muhammad Manzon Allah na kuma abin da ka faɗi daga Allah ne. Wa ya afu an kathirin, yana kau da kai da wasu abubuwa da yawa. Akwai ilimin da yawa da Bani Isra'ila sun damfare, sun ƙi faɗa. Annabi da ya zo sai ya ɗauki masu muhimmanci ya faɗa, ya ƙyale mara muhimmanci. Kada ja'akum min Allahi nurun, haƙiƙan haske daga Allah ya zo muku, ya mai rabon shari'a, wa kitabun mubin, da littafin Allah bayyananne wanda babu tuwatuwa, ba yaudara, ba ƙarya da kama kama. Walamma zakkara ma akhadha Allahu ala ahli kitabi, yayin da Allah ya ambata mana abin da ya riƙa na alƙawari ga ahli kitabi min al-yahudi wan nasara, na yahudu da nasara, wa annahum naqadu zalika, sun walwala wannan alƙawari, illa qalilan, sai yan kaɗan. Fa amarahum jami'an, sai Allah yana umurta Bani Isra'ila baki ɗaya, an yu'minu bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su zo su yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hatajja alaihim bi ayatil qadi'a, ya kawo musu hujja da hujja bayananniya yankakka, dalata ala sihhati nabuwatihi, mai nuna gaskiyar annabcin Annabi Muhammad. Wa hiya, ita ce, annahu yubayyinu lahum kathiran mimma yakhufuna, yana bayyana musu mafi yawan abin da suke boyo anan nasu ga mutane ba hufan asani. Hatta annal awwama min ahli millatihim, hadda jahilan wannan addinin nasu san shi ba. Wa idza kanu hum mubashar ilaihim fil ilmi, idan ko ya zan shine annabin da aka yi musu bishara a ilmance, wala inda ahadin fi zalika alwaqtin illa ma indahum, a wannan lokaci kuma ba wani mai ilimi sai ilimin da aga hannunsu. Yau ga wani da bai yi karatu ba ya zo yana faɗa. Fa harisun alal ilmi, yana mai kwaɗaitarwa ga ilimi, la sabila lahu ila idrakihi, ba yadda za a yi annabi ya cimma samu wanga ilimin illa minhum, sai ko gare su. To sai ya zan ba wajen su samu ba. Wa itiyanar rasul bi hadha alquran azim, zo wa manzon Allah da wannan Qur'ani mai girma, allazi yubayyinu bihi, wanda ka bayyanawa da shi, ma kanu yaktumuna bainahum, abin da suna buɗewa tsakanin su. Wa huwa al-ummi, annabi ba ummi na, bai taba karatu da rubutu inda kowa, la ya qara'u wa la yaktubu, bai taba karatu da rubutu ba. To zowar annabi da wannan bayani min adillatil dalala, yana daga cikin dalalai mafi ƙarfi ala qada ibn risalati, akan yanki Annabi Muhammad manzon Allah ne. Wa zalika bi sifati Muhammad fi kutubin, kamar yadda ya zo a cikin littafansu, yana faɗin ga siffar da Allah ya faɗa a cikin littafansu kuma ta tabbata haka nan. Wa wujudin bashairin bihi, da kuma a cikin littafansu akwai ayoyi da suka yi bishara da zuwar Annabi Muhammad, yana nan zuwa da siffa ta duka ya faɗi fi kutuba cikin littafansu. Wa bayanin ayatul rajami, da bayanin ayar jifa a littafinsu a Taura, suka ɓoye suka ce ba ita, annabi ya tabbata akwai ta. Wala zalika da muka wata ɗanga. Wa ya afu an kathir, kuma annabi na kau da kai da yawa ga waɗansu ilumman da suka ɓoye suka damfare, wa'anda ba su da muhimmanci. La ya tarukul bayan ma la ay ya tarukul bayan, yana barin bayanin wasu ma la taqdiru hikmatu, abin da bayyana su bai da wata hikima. Qad ja'akum min Allahi nurun, ya ku bayan Allah, haske daga Allah ya zo muku, huwal Qur'ani, shine Qur'ani. Yastad'u bihi fi dhulumatil jahala, ana haska mun haske da shi daga duhun jahilci. Wanda duk ya riƙa Qur'ani ya rubuta jahilci, wanda ya san Qur'ani bai cikin jahilai. Ka san muna da wata gobara a yau, shi dan bokon da ya je ya yi karatun biology da chemistry da economy da wane ne duk haka da karanta, wai shi ba jahili na ba. A duniyar su abin da ilimi shine wanda ya ta karanci zamani. Mu kullum abin da muka cewa duk farfesan duniya jahili na in bai san addini ba. Duk farfesan ka ko na mi ka yi, na ko mi ka yi ilimi na, har ma jahilcin ka hadari. Don kai kana kanka ilimi gare ka, alhali a duniyar ilimi na addini jahilan Allah haƙi. Ba malami sai wanda ya san Qur'ani. Wanda duk bai san Qur'ani ba jahili na, ko ya tara takarduna wallahi. A to bari in baka ni misali. Yanzu in yaron kai gama primary school, Da ya ƙare da ce haka ya yage takardu ne na abin ga bukun ɗinsa don murna an ƙara mi notebook ɗin shi ya ƙara wani. Da ya ta secondary school, ran da ya ƙare duk takardu ne, duk ajin da ya ƙare ya ƙare wannan maths ɗin shi na firamare, na secondary, abin nan junior 1, 2, 3, da ya kai ya ma ƙare ko kallon sa shi ci kai mu wuce wanga. Shi ana wuce wanga, eh, shi ya ilimin da ka je digiri aka sallame ka, aka ba kwali, aka ce ga an ƙare, an baka testimonial ko waye na digiri ɗinka, duk takardun da ka tara na wannan karatu ka aje su nan da hand out da komi. Kai yanzu a gaban ka aiki ko ba gaba kana kuri da kwali, ai digiri garan shi mai wanga bai da time don shi ilimin gaskiya. Wancan duk wala ba tora ka ta yi.
Malam, ai mun kai ƙarshen ilimi. Sun yi ritaya.
An yi aika tun an ritaya, don haka ya ƙara aiki.
An yi ritaya duk 2 years right?
Biya su da mai digiri da mai diploma da mai NCNC da mai HND da mai masters da mai PhD, kana ritaya ya expiring. Kaga kenan ilimin ma ina expiring, amma wannan no expiring. Muna nan. Shi sa kullum ne ga cewa da muka ga malami na mai da kai nai wai ya ɗauki wani mai ilimi ya hishi, to shi ya bai san kai ne ba. Don abinda su yan boko gwada mana, in kana da digiri ɗin boko Arabic ko kai ka ce ai ka san local na, babu local wala sai kai da an da expiring date. Mu ko namu dindindina daga nan har lahira shi da zamana da shi. Shi a abun magana mu duniya ko shi abu mu lahira. Sannan ga duniyar ilimi, ko hauka ka karanta ka ce digiri gare ka, digiri gare ka. In ana digiri ɗin hauka ka yi ta, shi ke da ka zan digiri ko shi na ba duk digiri digiri na. Kuma in an da ku ba aka ta guda lambar ɗin ku ɗaya. Don me za ka ɗaukan ka cewa wani mai digiri ya hika? A ya hika sanin salon cuta kile samu ko da ko kuɗi samu, amma babu wanda hika sai wanda hika tsoron Allah, sanin Allah. Allah ka samu dace. Don haka shi ilimin addinin Allah baya tsufa, baya karewa, kullum sabo yake. Don haka Allah ya ce ya kawo muku wani irin haske daga Allah wanda ka yaye muku dubban jahilci wa amayatu dalala da makauta ta bata, wa kitabun mubin, kuma da littafin Allah mai bayyana komi, shine dai Qur'ani. Ai bi kulli ma yatajul khalqu ilaihi, Qur'ani yana fayyace wa mutane ga dukkan buƙatar da al'umma suke buƙata akai ne, min umuri dinihim wa dunyahum. A Qur'ani yana wa mutane bayanin dukkan al'amuransu na duniya da na addininsu, min ilmin billahi, na sanin Allah, wa asma'ihi wa sifatihi, da ilimin sanin sunan Allah, sifinsa, wa min ilmin bi ahkamihi shar'iyya, da ilimin hukumce hukumce na dokokin Allah, wa ahkamin juz'iyya, da hukumce hukumcen bangarori. Allah ka shirya da mu da shiryarka. Allah ya ce:
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم.
Allah ka shirya da mu. Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara bayyana mana hikimar aiko wannan da fa'idar wannan Qur'ani ba mu shiya shiryar da al'umma ga tafarki na samun yarda Allah ta dindindin da tsamar da su ga kowane irin duhu da bata zuwa shari'a daga Allah. Allah ce ya hadi bihi Allahu, da wannan littafi Allah ka shirya da mutane manittaba arduwanahu, wanda bai yarda Allah, wanda ka aiki bisa ga neman yarda Allah, Allah na ɗora shi subul salama, hanya ta aminci. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumat, ya tsamar da su ga dukkan dufai na kowane irin duhu na jahilci da na kafirci da na bata, ila nurihi, ila nuri, zuwa ga haske na shari'a, bi idnihi, da idinin Allah. Wa yahdi ila siratal mustaqim, wa yahdihim, Allah ya shidda bayansa da wannan littafi zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah ya shidda muwa. Summa zakkara, sannan Allah ya mata muna Man alladhi yahtadi bi hadha alquran, wanda ke ruku shiriwa da wannan qur'ani? Wa ma huwa sababul ladhi min al-abd li wusul dhalika? Menene dalilin bawa ka samun wannan shiriya akan ta hisadu ga wannan rahama? Fa qala, Allah ce, ya hadi bihi Allah, Allah yana shirye suwa da littafin sa, man ittaba ridwanahu, wanda ka nemi yarda Allah, saboda salami, hanya ta aminci. Ay yahtadi, Allah na shirye suwa, man ihtada, man ijtahada, wanda ya ƙoƙari, wa harisa ala bulugil mardatillah, yana ƙoƙari da kwaɗayi ga ƙoƙarin cimma yarda Allah, yana ƙoƙari himma ta yi ƙoƙarin sa, ayyuka ne dare da rana, yaya za a iya cimma yarda Allah, ba yarda mutane ba, da gari ba, da ƙasa ba, yarda Allah shi da shi. Allah kare da muwa. Wa sara qasduhu hasanan, kuma yana da manufa kyakkyawa, to Allah zai shirci subul salam, hanya ta aminci, allati yaslumu sahibuha, wanda ma'abuci wannan hanya ka tsira, min azabin, daga azaba, wa tusilhu ila dar salam, ta sada da shi zuwa ga gidan aminci. Allah ka sada mu da shiya. Wa huwa ilmin bil haqqi wal amal bihi, shi ne yana shirye da shi zuwa ga sanin gaskiya da aiki da ita, ijmalan a dunkule, wa tafsilin da ɗaiɗai. Wa yukhrijuhum min az-zulumat, ya fitar da su ga dukkan dufai, zulumatul kufr, dufai na jahilci da kafirci, wal bid'a, da na bid'a, wal ma'asiya, saban Allah, wal jahli wal gafala, da duhu na jahilci da rabkana, ila nurin, zuwa ga haske, nurul imani wa sunna, zuwa ga haske na imani da sunnan ma'aiki, wa ta'ati wal ilmi, zuwa ga haske na da'a ga Allah da manzonsa da kuma ilimi na Qur'ani, wa zikri, da ambaton Allah. Wa kullu hadhihi min hidayatin bi idhnillah, dukkan waɗanga abubuwa shari'a ne ake samu daga da izinin Allah. Allah ka da mu. Allazi ma sha'a kana, wanda in abin da yaso zai faru, wa ma lam yasha lam yakun, duk abin da ko Allah bai so bai faruwa. Allah ka so mu da shiryarka. Wa yahdihim ila siratal mustaqim, Allah yana shirya su zuwa ga tafarkin Allah madaidaici. Allah ka dora mu akan tafarkin madaidaici. Allah ya ce:
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا، ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما، يخلق ما يشاء، والله على كل شيء قدير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana hukuncin waɗanda ke ce ma Isa ɗan Allah ko Isa Allah. Allah ya tabbata zamansa kafirai. Tawili da duk wani mai sagwanya ɗauke su ga kafirci bai ɗauke su don sina daga Allah. Akwai masu aƙida bai kamata kana wa'azi kana ce maka nasara kahirai ba, shi kawo rigima. Yan misunan ƙungiyar ku Interfaith da sauran waɗanda adda wata aƙida ko kahinsu, wannan waye ita ka kawo rigima. To Ubangiji ta'ala babu ruha ruha ya ce musu kahirai. Ba wani hukunci da zaka sassa daga aya in ba kahirai ka ce musu ba, kun ba ka ɗebe ayar ga Allah ya tabbata zaman su, kuma ya ɗebe shubhar da ke damun su da suke gaya ma cewa Isa Allah ne. Shubhar da ka ɗauka su, to wa uban Isa tun da bai da uba ai Allah na. To Isa yana da uwa ko? To shi ko annabi Adamu wa uwa ta uba ne. In akwai cancanta a ce rashin uwa, rashin uba Allah na, to annabi Adamu shi da bai da uwa bai da uba na, shi aka ce ma Allah ma. To kaga shubha ce. Allah ka shirya da muwa. Allah ce: laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Haƙiƙan sun kafirta masu cewa Allah shine Isa ɗan Maryam. Su ne irin Yaqubiya da Mulukiya da sauran firƙa na Bani Isra'il. Qul, Allah ce ka tambi mai gai wannan magana, faman yamliku min Allah shay'a. Yanzu Isa Waye isa ya mallaka mai wanda daga Allah? In Allah na son halaka Isa wa iya, in arada Allah an yuhlika Masih ibn Maryam, idan Allah na son kashe Isa dan Maryam ko shi halaka shi ko zaɓe da wata musiba, tunda Allah na to wa isa ya kare shi? Ashe bai iya kare kai ne, bai iya kare kowa. Kai mai tuntuɓe ka ce Jesus ka yi kuskure, Isa bai iya kariya, Allah kariya, ambaci Allah. To balle mai cewa gausi, mai cewa Isa zan kahari da balle wanda ya ce gausi. Wai muna magana dan gausiya, wai ce mai kiristoci kahirai saboda suna cewa wai gausi, Jesus. Nace to ka ce musu kahirai, kai ko ka so ka ce gausi. Isa annabin Allah na ƙwarai na, mun shaida har ga Allah, kuma Qur'ani ya faɗi.
Qur'ani ya tabbata.
Kai ba inda gidan ubanka inda Allah ce ya ce malamin ka Allah wanke shi, babu shi. To ma da haka yi to ma ko ni ba a tuma ina ba a gani nake ko ban tuhuma?
Muna tuhuma.
Ah.
Muna tuhuma ƙwarai da Kwarai ƙwarai da gaske.
Duk da ma tuhuma ko da aljanna na ko ba ka ba? Kila ma mun yi shi matsayi ga Allah tun shi dan cuwa-cuwa na da fara yayi.
Dan da fara, dan da fara.
Mu ko mu da har kowa ba, addinin Allah mun ka faɗa. Allah ta'ala ya sa mu gane. Da haka maganar cewa a ce ma mai Isa wanda kiran Isa Allah na, to wanda ke wanda bai kai Isa ba fa?
Wannan shi ya ko ba.
Allah ka Allah sa mu gane.
Amin don Allah.
Ya ce waye isa mallaka ma Isa wani abu in arada an yuhlikal Masih ibn Maryam, in ya ne halaka Isa dan Maryam wa ummuhu da uwatai wa man fil ard jami'a. Kai ba Isa ba, duk duniya in Allah na ne halaka ta, wai kare ta ga Allah? Babu. In ba ku san Allah ba, Allah gashi Allah ce walillahi mulku samawati wal ard. Ku sani mai kiran Allah, Allah bai da musanya. Allah Allah ne guda a hadin tulo, bai da biyu, bai bale uku, bai da zamani bale a raba aiki da shi ai dutin ran kaza ya ba wani shi ko lokaci kaza wani hirka hidan dana, babu shi. Shi kadai ya mallaki sama da kasai, kuma bila adadin ayoyi a Qur'ani sun faɗa babu itiradi. Duk duniya babu wanda zai ce a Allah ka bar cewa kai sama da ƙasa, bakin tsaya bakin naka akwai shi. Tun kafa duniya har yau Allah na faɗa wannan magana. Shi yayi sama yayi ƙasa, shi yayi sama yayi ƙasai. Ko gwamnatin da ta ko ce ƙarfi Amerika ta tana da nata gehe ba kaso ba, kowa da Allah da abi ne. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su. Ya khluqu ma yasha, Allah yana halitta abin da ya so ta yadda ya so. Don haka haka ya so a Isa ba uba ya yi shi, ya yi Maryam, ya yi abinan Hawa ba uwa ba uba, uba uwa ga uba, haka ya so ya yi annabi Adamu ƙurungum ba uwar ba uban. Kulka ce musu haka ne, wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komi. Lama zakara ta'ala akhadh al-mithaq ala ahli kitabaini, sanda Allah ya ambaci alƙawalin da ya ga ma'abuta altahi guda biyu, Yahudu Nasara, annahum lam yaqumu bihi, basu cika wannan alƙawali ba, bal naqaduhu, sun ma walwale. Zakara aqwalihim shani'a, sai Allah yake ambata mana maganganun Bani Isra'ila mummuna. Zakara qaulun Nasara, sai yake ambata mana zancen Nasara, qaulul ladina ma qalu ahadun ghayrahum, sun baɗi mummunan magana da ba wanda ya faɗan ma Allah ita in ba su ba. Bi anna Allah huwal Masih ibn Maryam, suka ce Allah shi ne Isa dan Maryam. Wa washe shubuhim, likicin da ya ɗauki kwakwalwarsu suka ce Isa Allah ne, annahu wulida min ghairi abin, wai a'a annabi Isa ba uba. Wa ataqadu fi hadha al-i'tiqad al-batila, kuma suka kudurta wannan aqida batatta cewa ita aqida su, tunda Isa bai da uba, to uba shine Allah. Ma'a Hawa'u nadhiruhu, to in haka ne ai Hawwa ne kamate ta hulikat, an halarci Hawa bila ummin, ba uwa, ita ko wace iri ta. Wa Adamu, shi ko annabi Adamu aula minhu, ya ma hishi, khuliqa an halicce shi bila abin wala ummin, ba uwar ba uban. Fa hala idda fihi ma ilahiya, me yasa ba su kira Allah ba ga annabi Adamu da Hawa, kama idda aha fil masihin, kamar su kira ga Masihu? Dalla ala anna qawlun, wannan yana gwada maganar su ittiba'ul haya ghairil huda min Allah, suna biye son raina, babu shari'a daga Allah, min ghairil burhanin wala shubhatin, babu wani dalili kuma ba shubha, rikitar ɗaya ne ya kwashe suka ce mu Isa Allah.
Raddallahu alaihim, sai Allah ya miki musu raddi bi adillatil aqliyya wadiha, da lalle na hankali a bayyane. Fa qala, ya ce kul, ka ce musu, man yamliku min Allah shay'a, wane ne ya sai ya kare Isa in arada an yuhlikal masih ibn Maryam, idan Allah na da kudurin halaka Isa dan Maryam, wa ummuhu, da uwata, wa man fil ardi jami'a? Wa idza kana al madhkuruna, idan dukkan waɗanga da anka ambata, la imtina'um indahum, babu mahani gare su, yamna'uhum, da ka hana su, law arada Allah an yuhlikahum, in Allah su halaka su, fala qudratu lahum, kuma ba su da iko, ala zalika, akan kare wanda daga cikin su. Dalla ala budlanil ilahiyya, wannan ya kurusa mana akan rushewar barnar ce musu Allah ne. Man la yamtanu min ihlaki, duk wanda bai halaka kai ne, to fala fi quwwatin shay'in min al halaki, bai da kai halaka kowa. Yanzu mai iya ce mai gausi ai ko shi Allah na yana iya kaza, yana iya kaza, to kuma ya da gausi ya mutu, to duk sa gausi ya mutu, ki tsayawa tai mu sha dole tare. Wa min adalati anna lillahi, daga cikin cewa Allah ne ke da komi, wahadahu, mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma, Allah shi mallaki da samai da kasai da abin da ke cikin su. Halitta Allah na, mallaka Allah na, bayan Allah ne, babu biduni itiradin, ba wanda ya gita mu Allah. Ya tasarrafa fihim bi hikmatil kauni wa shar'i, yana juya samai da kasai da hikima ta Allah ta kauniya, yadda yake jujjuya al'amari, in ka ga alamar kaza dare zai zo wa rana ga hinan ne, wa shar'i, da ta shari'a, wanda Allah ya hukunta komai akan dokarsa, wal jaza'i, da wanda Allah zai biyan bayu. Wa hum mamalukuna mudabbiru, da dukkan wanda ke sama da ƙasa mallaka Allah na, abin juya Allah na. Fa hal yaliqu an yakuna al-mamluku al-abdu al-faqir ilahan ma'budan? Ashe wanda an kan mallaka talaka mabukaci ya cancanta ya zama abin bauta Allah, ganiyan min kulli wajhin, ga mawadaci ta kowace fuska, wanda ba inda yake da buƙata Allah, wanda kaka riko kana ce mai ai Allah na shi kaza na, shi ma buƙata yake a kai mai. Yanzu ka dibi dan cewa cewa da abu cikin Nijar, Mustafa, wani suka ce ma gausi, akwai ya tura yara suna cikin Nijar da ina suna tonon zinari, wasu na noma, wasu na abi arziki ɗaya haka mai gida. Mu Ubangiji Allah da ya mu ya ce mu kai mai arziki, me ya ce muna? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Sai ce mi? Inna Allaha huwa ar-razzaqu zu quwwatil matin. Maganan ma arziki aje abinka, dan Allah an mai arzikin ba a kai mai. Allah ta'ala ya sa mu gane. Haza min a'zamil muhal, wannan shine mafi girman abin da ya koru. Wala wajhin listigrabihim li khalqil masih Isa ibn Maryama, babu abin wani abin tokce huska da aka ce bakuncin cewa Isa dan Maryam halitta ne min gairi abin duk an halitta ba tare da uba ba, a ce a Allah na. Fa inna Allah ya khaliqu ma yasha, Allah yana halitta abin da ya so, in sha'a min abin wa ummin, in ya so a halicce ka ga uwa ga uba, ka sa'il bani adam, ka wasu dan adam. Wa in sha'a bi abin bila ummin, in ya so a heka ga uba ba uwa, ka Hawa'u, kamar Hawa'u an zama ta ga jikin annabi Adam. Wa in sha'a, in ya so, min ummin bila abin, a halicce ka ga uwa ba uba, ka Isa, kamar Isa. Wa in sha'a min gairi abin wala ummin, in kuma ya ga dama a yi ka ba uwa ba uba, ka Adamu, kamar annabi Adamu. Fanna'un khalaqati ta'ala, dukkan nau'in halitta Allah na yana gwada ma in ya so ruwan kuma sai aka mai, amma kashe ku kowa ai sai a yi mutane shikenan, ba wayanci daga Allah ba, yana iyawa bi mashi'atihi nafiza, da son Allah zatacce, allati la yata'asi alaiha shay'un, wanda ba wani wanda ka wuya jayuwa ga haka. Allah bai cewa za a mutane sai su ce a'a wallahi mu Allah ba mai yadda, sai dai in bai so ba. Mashi'a Allah duk abin da ya so za ta yi. Wali hadha qala, don haka sai Allah ce ma dan ka san da wa aka magana, wa huwa wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komi, komi Allah so yi zashi. Allah ta'ala ya samu gane. Allah ya ce:
وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير.
Allah ƙara gaya mana mummunar maganar Bani Isra'ila, Yahudu da Nasara. Imam Ibn Kasir yake cewa Yahudawa ne da Nasara suka zo inda ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi yake jan hankalinsu da musu gargaɗi na su musulunta su samu arzikin duniya da lahira. Suka ce, ya Rasulullahi, ya baka za mu koma ga wani addini, mu da annan Allah, mu ai yadda Allah ka son mu kamar yadda ɗa uba ka son ɗa, son ɗa ga uba irin yadda uba ka tausaya ma ɗanai, shi ka so ne yaka ƙauna ta, to haka Allah kai mana. Da haka mu magana azaba ba mu da ma'ita, da haka wani ba mu wani addini. To sai Allah ke rufe maganar su. Allah ce wa qalatil yahudu wan nasara, Yahudawa da Nasara sun ce nahnu abna'ullahi, mu ne ƴaƴan Allah, ma'ana muna Allah na san mu kamar son ɗa da uba, wa ahibba'uhu, mu ne masoyansa. Allah bai san shiga ne mu cikin damuwa da baƙin ciki. Allah ya ce to wannan maganganun da suka gaya ma ya Muhammad, qul lahum, faɗa musu, falima yu'adhibuhum bi dhunubihim, me yasa tun duniya Allah yana yi musu azaba nau'i iri iri saboda su sa'a mu Allah? Babu bane da ba su gani ba, ba kabil ta wa Allah butulci a duniya aka yi tara ta butulce mu Allah, kun ba alƙabila da ta samu jarrabawa daban-daban ta wahala kamar Isra'ila. Sun ci bala'i ga hannun Fir'auna 100%. Suka zo musu hanya, suka bayan an tabbata hiya mulki ya daga hannunsa, suka wa annabi abin nan Musa tsageranci. Allah suka ɗemuwa shekara 40, ba wata al'umma ta shekara 40 tana ɗemuwa, kwana 40 ka ɗemuwa lafiya kowa gane ka, sai Bani Isra'ila suka shekara 40 cike ɗemuwa. Ba al'ummar da Allah ya mai sa birai da olande sai Bani Isra'ila. Ba al'ummar da Allah ya faɗi ƙarar Allah ya la'ane su ƙabilar gaba ɗai sai Bani Isra'ila. Me yasa duk waɗanda abu Allah ya muku suwa? Bal antum basharun mimman khalaq, kai ku mutane kuke daga cikin halittar Allah, yadda aka halice ku haka aka halice kowa. Ya gafiru liman yasha'u, shi ko Allah duk abin da kai in ba ka yana gafartawa ga wanda ya so, wa yu'adhibu man yasha, shi na gafartawa ga wanda ya so, ba kabila ce ba da azabar da rahamar bata kai banta ga wata kabila ba. Walillahi mulku samawati wal ard, kowa a duniya ga mallaka Allah na, don Allah ada sun mallaka samai da kasai, don haka ku kuma cikin samai okay, don haka kuna cikin mi mallaka Allah, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, wa ilaihi al-masir, makoma na ga wajen Allah. Allah ka ba mu iko kuma daga lika da imani. Wa min al-maqalat al-yahud wan nasara, daga cikin zantukkan Yahudawa da Nasara mummuna, anna kullu minhuma, kowane daga cikin su idda'a da'awar batila, yayi da'awar ƙarya, yazku biha anfasahum, suna aika honan su da shiya, bi an qala kullum minhuma, kowanne da ya ce nahnu abna'ullahi wa ahba'uhu, mu ne ƴaƴan Allah, makusantan Allah, masoyan Allah. Wal ibnu fil lughatihim hiya al habib, abin suka nihi ga da'a nan suna niyyar masoyan Allah. Walam yadu nubuwatin haqiqa, ba suna ne aikuwa bace ta haqiqa. Wa inna hadha laysa min mazhabin illa mazhabin nasara, ba su irin wannan cewa ‘ya'yan Allah ba mu irin wannan aƙida sai aƙidar Nasara wani ɓangare daga cikinsu fil masihi. Qala Allahu raddan alaihim, sai Allah ya ce tunda sun ce masoyan Allah na Allah bai taɓa su, sai Allah ne musu raddi haifa idda'ul bila burhan, ta suke yin da'awa ba dalili. Kul, ka ce musu, falima yu'adhibukum, don mito Allah kai muku azaba bi dhunubikum kuma ne law kuntum ahbabahu, da kun zama masoyan Allah, ma azabakum likauni Allah la yuhibbu illa man kana bi mardatihi, don Allah bai yin azaba sai ga wanda ya zamo ba masoyin shi ba. Ku ko masoyin Allah na misa Allah kai muku azaba tun duniya? Bal antum basharun mimman khalaqa, kuna daga cikin mutane wanda Allah halitta. Tajari alaihim ahkamul adl wal fadl, Waɗanda hukumce-hukumcen Allah na adalci na faruwa a kansu da falala. In Allah ya so shi ma falala ko ci kabila haƙe ya ɗaga ka ya baka abin da bai so. Ga mutum dubu na waɗa ka samu ba ta duniyar ko lahirar. In ya so kuma shi muka adalci ya barka da dubararka, duk hanyar da ka bi ba ta wucewa, duk inda ka bi bata na ka bi, sai ka shirya filan, kai kana ganin ka dace, sai ka iska cewa ashe rami na ka faɗa, ka dawo ka koma canza dabara. To Allah ya ma adalci. In ko ya so ka da falala, sai ka tsara duniya ka sai ka ga ɗaya ta kai kai, ai shi wallahi wani Maradona ne, duk inda ya tsara su ta yi ba kai dai Allah ya aza maka. Allah ta'ala ya samu gane. Walillahi mulku samawati wal ard, Allah da mallaka samai da kasai ma bainahuma, da abin da ke cikin su, wa ilayhi al-masir. Fa ayyi shay'in khassakum bi hadhihi al-fadila? Tunda ko mallaka samai da kasai da abin da ke cikin Allah na, menene hujja ku nake banta ku da falalar Allah? Wa antum min jumlatil mamlikat, kuna cikin mallakar Allah. Wa min jumlatil man yarju ilayhi fi dar al-akhirah, kuma kuna cikin wanda za a komawa a game da Allah ranar lahira. Fa yajazikum bi amalikum, abiya ku da aikin da kuka wa Allah. Allah ka ba mu ikon aikin kware. Allah ta'ala ya ce:
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير، فقد جاءكم بشير ونذير، والله على كل شيء قدير.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara bayyana mana, ya ku ahlul kitabi, yana kiransu. Yanzu an yanke uzuri ga ahlul kitabi da duk wanda ba shi ba, cewa Allah ya yi mana al'umma baiwar rahama, aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayan ɗauke dogon lokaci ba manzanci. Tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa Annabi Isa ana shekara kusan 600 da yan kai. Ba a taɓa samun tsokowa a yi tsawon lokaci duniya ba ta da annabi kamar irin wannan lokaci. Sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. To wannan dogon lokacin da aka ja, an dasa barna cikin addinai da yawa na Yahudun da Nasara, duk sun bar addinin Allah. To Allah na kiran su zuwa hasken shari'a ya zo daga Allah. Ya ahlul kitabi, ya kuma abuta littafin Yahudu da Nasara, kad ja'akum rasuluna, manzonmu wanda mun ka aiko ya zo, ya bayyana lakum ala fatratin min ar-rusul, kuma yana bayyana muku abin da a haƙiƙa ne na gaskiya tare da fatarar da aka samu na yankewa manzanci. An samu tsawon lokaci babu annabi, yanzu ga annabin ya zo. Me yasa Allah ya aiko annabi a ƙarshen zamani kuma aka kira ahlul kitabi zo su yi imani? An taqulu, kar ku ce ma ja'ana min bashirin wala nadhirin. Kar ku ce ma Allah ku ce ai mu ba mu san ka aiko ni manzo ba, ko kuma manzon da ya zo inda Larabawa ya tsaya bai kire mu ba. To yanzu an yi kira ta musamman akan ku, kuma an yi gagara muku ga gargaɗi da bushara: mai biyayya ga Allah aljanna, maki biyayya ga Allah wuta. Qad ja'akum rasulun bashirun, qad ja'akum bashirun wa nadhir. Mai bishara da alkhairi ya zo muku, mai gargaɗi da wuta ya zo. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai ƙarfi iko na akan komai. Yad'u tabaraka wa ta'ala ahlul kitabi, Allah ta'ala yana kiran ma'abuta littafi bi sababi ma manna alaihim min kitabihi, dalilin baiwar da Allah ya yi musu na wannan littafi, an yi uminu bi rasuli Muhammad, su zo su yi imani da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Washkurullaha ta'ala, su yi godiyar Allah ta'ala, allazi arsalahu ilaihim, wanda ya aiko wannan manzo zuwa gare su, tare da ala fatalatin min rusul, tsawon lokaci da aka ɗauka ba manzanci. Wa shiddatul haja ilaihi, duniya tana da buƙatuwa, addinin annabawa ya ɓace, saƙon Allah ya gurɓata, son rai ya rufe shi.
Don haka duniya tana da buƙata wanda ka jaddada ma al'umma da'awar annabawan Allah da mai da al'umma zuwa ga tafarkin Allah. To ga manzon ya zo. Wa hadha mimma yad'u ila imani bihi. Wannan yana daga cikin abin da ake kira na yin imani da Allah. An yubayyana lahum jami'al matalib al-ilahiyya, yana bayyana mu al'umma dukkan abin da buƙatar ɗan adam ke buƙata zuwa ga ubangijinsa. Sanin ka da Allah da matsayin Allah a kanka da girman Allah a kanka da ya kamata ka ƙudurta Allah, da ya kamata ka siffanta Allah, duka annabi ya zo shi. Wa ahkamu shar'iyya, da hukumce hukumce na shari'a, tun daga ibada da mu'amala da siyasa da kowane shu'unin hayatin rayuwa, annabi ya zo da kowane irin bayan nashi. Wa qad qada Allahu bi hadha hujjatum, da yanzu Allah yake uzuri da hujja inda kowa a wajen Allah. Ba ka je ma Allah ka ce ni ban taɓa sanin akwai manzo ba, Allah ya gaya ma. Li Allah ya kulu, ka ku ce ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Allah baka aiko mana wani mai bishara ba da gargaɗi. Qad ja'akum rasul bashirun wa nadhir, mai bishara da gargaɗi ya riga zo muku. Yubashshiru bis thawabi, yana shakai bishara da sakayyar da Allah ta ga masu da'a, ajilin wa ajil, da ta duniya da ta lahira. Bil a'malil mujibati lidhalika, da kuma bayyana muku ayyuka masu wajabta muku samun waɗannan alkhairin duniya lahira. Wa sifatul amilina biha, da siffan masu aiki waɗanda ka yan aiki don wannan bishara. Allah ka samu cikin su. Wa yanzuru bil iqab, kuma yana muku gargaɗi da uquba ga Allah, ajilin wa ajil, sai gaggawa da ta jinkiri, ta duniyar lahira. Bil a'mali mujibi lidhalika, da bayyana muku ga ayyukan da ka wajabta muku uquba a wajen Allah. Wa sifatul amilina biha, da siffar aikin wanda ya aikata aikin da ka ja mai azaba. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Bayan Allah ku sani Allah ga iko mai iko da akan komi. In qadat ashiya al dawan, bayu dole su miƙa ma Allah da wuya tilas, wa iz'anan li qudratihi, su jayu ga ƙarfin iko Allah. Da za a haihu ka duniya, an faɗa ma date za ka zo duniya, da aka sa kawo ka, an faɗi shawarar ka, da haka za ka bar duniya ba shawara. Da haka in ma baka wa Allah da'a ta gaskiya ba, ta da'a ba, ta son rai ba, sai ka wa Allah da'a ta karhan, ta tilas. A gama ka da yunwa, dole ka bi dan mata abinci. Yanzu da ciki ɗaya nan an ka gama mashi duniya, amma ya zama ka fitina. Da duniya da Allah ya ta bai ba mu ciki ba, ya yi mu irin mala'iku, sun dimman mu ɗaya da mu yi don Allah duniya ko ya wannan a samun ɗaya na ciki ya shi ko wahala. Kullum shine haka buɗa da ka zo gida tare ne, har da yanzu da gumi ya kai haya life. Allah ka sauƙa muna. Duk abin da kai yayo kana shigowa cikin gida sai a ce bai ma isa.
Kuma sai ka fito ba.
Kuma dole ka fito. Wannan ciki dai an barka da shi ya zama ka fitina. To da Allah ya gama mana da lura ta biyu ko bayan ciki akwai wani lura irin ciki mai cin kaya irin ciki, ai wallahi da duniyar ma sai. Don haka ko baka wa Allah da'a ta yadda ba, za ka yi mai kuma ka miƙa wuya. In ciwon ciki an ƙarshe ka da shi, faɗuwa da kai ƙasa ka zo danga kai na da duk da sajja za ka yi wani haka ka hana wa Allah kan farce, wai bai iya shan da hannu ne shi kashi datti, wai Allah zai gaisuwa amma haka ya kai. In ya ga dama sai ka ta sujada sai ya ɗauko ciwon ciki ta maka nan wurin nan, wallahi ba maganin farce ba, kwanci da kai ƙasa ka bugi dawa kana wayo Allah. Yau ba ka kula da wani irin tuwahi a jikinka, ba ka kula a wance irin ƙasa ta kake gare ta, ja ta, baka ta, fara ce, mai kyau ta, mara kyau, kai wayo Allah sheka. Amma kawai an baka dama sai ka makanka wani mai dama, baka da dama wallahi kale kana an kai. Allah ta'ala ya samu gane. Kowa dole ya zuwa ga Allah tilas. Fala yasta'asi alaihi shay'un minha, ba wanda ke iya tsaurin kai ga mashi'ar Allah. A ce mu Allah ya so mika za mun ga ce Allah muka ba da mu ba. Allah ya so azamin ciwo ko ya so azamin kaza, ka gagar Allah babu shi, sai dai in ba so ka da shi ba. Wa min qudratihi, daga cikin ikon Allah ko, an arsala rusula, Allah ya aiko manzanni ya ce a bi su, wa anzala alkutuba, ya sauka da littafai, wa annahu yusibu man adahum, Allah ya shirya sakayya ta musamman ga masu wa waɗannan manzanni da'a. Allah ka samu cikin su. Wa iqabin man asahum, kuma ya shirya uquba ta musamman ga wanda ya sa waɗannan manzannin. Allah ya kare mu sa manzanninka. Lokaci yayi.
To abin da kuma sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada akai, kurakurai Allah shi gafarta muna, bukatu mu kada da manya Allah shi biya muna, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yaye mana kowace irin damuwa a wannan ƙasa. Allah muna ba da agaji da gudunmuwa daga gare ka, Allah ka agaje mu, ka kawo mana sauyi na alkhairi ga gidajenmu da hanyoyinmu da garuruwanmu. Allah ka tunkuɗe mana kowane irin bala'i da tsotsai. Allah ƙasar mu ka kawo mana kwanciyar hankali da zama lahiya. Allah wannan ƙasa, Allah talaka na cikin wani hali, Allah muna buƙatar gudunmuwa da gare ka ta kowace fuska. Allah hayya duk Allah ka talaka ne samun sauƙi, Allah ka santa, Allah ka kawo mana ita da sauƙi da rabbal alamina. Yan umu da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Akwai Malam Haluru shi na nan ayi mai aiki gida, Allah ya ba shi lahiya, da Malam Bello da Malam Salisu da Malam Salihu kai,